Daga fagen labarai da sauyin shekarar 'yan wasanni, mu fara da batun labarai, kuma mu faro labaran namu ne daga ƙasar Spaniya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ke birnin Catalonia. Ƙungiyar ta sanar da naɗa sabon kaftin ɗinta, wato ɗan wasa Raphinha, ɗan asalin ƙasar Brazil, inda ɗan wasa yake zama ɗan wasa na farko a tarihin ƙasar Brazil da ya zama kaftin na farko a cikin tawagar ta wato Visca Barca. Barcelona dai ta naɗa masu wato wanda su ɗaura ƙyallen kyaftin a ƙungiyar har guda biyar. Tun daga mataki na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar. Ɗan wasa Raphinha shine wanda zai zama kaftin na farko a ƙungiyar, sai ɗan wasa Frenkie de Jong, wanda a baya shine kaftin ɗin ƙungiyar, da kuma ɗan wasa na uku shine ɗan wasa Pedri, na huɗu ɗan wasa Gavi, sai na biyar shine ɗan wasa Eric Garcia. Baya ga haka kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta sauya sababbin lambobi, ko kuma ce ta sauya lambobin wasu 'yan wasannin da bayan tafiyar wasu da kuma shigowar wasu, musamman ma tafiyar ɗan wasa Ferran Torres, inda ɗan wasa Fermin Lopez ya karɓi lamba 7 ta ɗan wasa Ferran Torres, yayin da ɗan wasa Rodri da ya koma ƙungiyar ta Barcelona daga Manchester City zai sanya riga mai lamba 16, wacce ita ce ɗan wasa a Fermin Lopez yake ratayawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Barcelona, musamman ma sauran kakannin da suka gabata. Sai kuma mai tsaron raga Joan Garcia da ya karɓi lamba 1 a bayan da Ter Stegen ya ajiye wannan riga mai lamba 1, wanda shine zai karɓa. Wannan shine sauyi na 'yan na lambobi da ya gudana zuwa yanzu haka a ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta wato Barcelona. To, daga Barcelona mu leƙa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Can birnin Madrid kuwa, rahotanni sun bayyana cewa ɗan wasa Julian Alvarez, ɗan asalin ƙasar Argentina, zai gana da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ɗin, wato Angel Gil Marin, inda za su tattauna dangane da batutuwan da ya shafi sauyin shekarar ɗan wasan. Kuma a cikin tattaunawar da an san labarin gizo baya wuce na ƙoƙi, ɗan wasan da yana so ya jaddada aniyarsa na cewa baya son ci gaba da zama Atletico Madrid, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ita ce babban burinsa a kakar wasa ta bana. Dan wasan zai ci gaba da matsa namba domin ganin cewa ya bar ƙungiyar, kuma ana sa ran ɗan wasan zai nemi Atletico Madrid ta fara tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona domin ganin cewar komai ya kammala. Kun san dai irin turka-turkar da ke faruwa tsakanin Barcelona da Atletico Madrid kan ɗaukan ɗan wasa Julian Alvarez. Mun sha labarta muku abubuwa da dama dangane da yanayin yadda ƙungiyar Atletico Madrid take bayyana matsayinta da kuma yadda Barcelona take kwalafaci na ganin cewa ta ɗauki ɗan wasa, shi ma ɗan wasa kuma yake burin sai ya tafi Barcelona. Mu gangaro, mu gangaro kafin mu je ƙasar Ingila, mu fara taka birki a ƙasar Italiya, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Como FC, wadda Cesc Fabregas ke jagorantar ƙungiyar, na dab da ɗaukar ɗan wasa Moise Kean, ɗan wasa mai shekaru 26 da ke fafatawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina. Kuma tuni an fara tattaunawa da ƙungiyar guda biyu. Dan wasan ya amince zai koma ƙungiyar ta Como, matashiyar ƙungiyar da ke ƙarshen ɗan goma wadda take haskakawa ta danno a gasar Serie A ƙasar Italiya. An cimma, ko kuma ce ana dab da cimma yarjejeniya, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Como din take son ɗaukar ɗan wasan a matsayin aro, inda za ta biya kuɗi euro miliyan 5 tare da wajibcin siyan ɗan wasan akan kuɗi euro miliyan 25, wanda jimilla zai iya kama euro miliyan 30. A sai da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina tana son ƙarin wasu kuɗaɗe da bonus bonus dangane da wannan ciniki, amma dab ake da kammala cinikin wannan ɗan wasa. Mu dawo, mu dawo, mu dawo, mu dawo ƙasar wato Ingila, kuma mu ci birki a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ke fafatawa a filin wasa na Anfield. Ƙungiyar da yanzu rahotanni suka tabbatar da cewa ta cimma yarjejeniya da wannan matashin ɗan wasan mai shekaru 18 ɗan asalin ƙasar Senegal da ke fafatawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a filin wasa na Parc des Princes, ɗan wasa Ibrahim Mbaye. An cimma yarjejeniya tsakaninsa da Liverpool da ake lakabi da Reds, wadda wato aka sanya hannu akan kwantaragin shekaru 5 a ƙungiyar. Kuma haka yanzu ƙungiyar ta Liverpool tana ta ƙoƙarin ganin yadda za a yi ta karasa cimma cinikin ɗan wasa Bradley Barcola, ɗan asalin ƙasar Faransa, wanda shi ma yake a PSG din. Wannan rahoton ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG yanzu ta sassauta farashin ta, inda take ganin cewa za ta iya sallamar da ɗan wasan a ƙasa da kuɗin da ya kai euro miliyan 150, a bayan da ɗan wasan ya nuna aniyarsa na samun isasshen lokaci da buga wasa akai-akai, kuma yake son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Tuni kuma ƙungiyar PSG din ta fara shakulatin bangaro da shi, inda ta ajiye shi a wasanni guda biyu na baya-bayan da ta fafata manyan wasannin ƙarshe, a sakamakon aniyar da ɗan wasa ya nuna na son barin ƙungiyar. Liverpool dai ƙurr ta sanya aniyar ta da ganin cewa sai ta kama kurwar ɗan wasa Bradley Barcola, bayan da yanzu ta canfe kurwar ɗan wasa Ibrahim Mbaye. To.
To kafin mu karasa Chelsea da Arsenal da Manchester United, bari mu ci barki a sabuwar ƙungiyar da ta hauro da gasar Championship, wadda take jagorancin ƙarƙashin jagorancin tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ɗan asalin ƙasar Ingila, wato Frank Lampard. Ƙungiyar da nake nufi ita ce Coventry City, wadda yanzu haka ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest domin ɗaukar ɗan wasa ɗan asalin Najeriya, wato Taiwo Awoniyi. A matsayi na dindindin ta ɗauki wannan ɗan wasan da zamu gani a kakar wasa ta bana yana haskakawa ko zai haskaka a ƙungiyar ta Coventry City, bayan da a baya yake fafatawa a Nottingham Forest, kuma sai dai ɗan wasan ma a rauni ya ɗan tattaɓa shi a kakar da muka gabata a ƙungiyar ta Nottingham Forest. To mu tafi Stamford Bridge, can ƙasan gada a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, inda ƙungiyar ta sanya farashin euro miliyan 100 cif cif akan ɗan wasa Pedro Neto, ɗan asalin ƙasar Brazil, wato ɗan asalin ƙasar Portugal, inda take duk ƙungiyar take son ɗaukar ɗan wasan za ta biya ta wannan farashin ne. Ƙungiyoyi guda biyu ne da yake kan gaba gaba wajen ganin sun ɗauki wannan ɗan wasa ɗan ƙasar na Portugal. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ita ce ke kan gaba wajen ganin cewa ta iya ɗaukar wannan ɗan wasan, inda Enzo Maresca ke son sake aiki da Pedro Neto, yayin da can ƙasar Saudi Arabia ma ƙungiyar nan ta Al Hilal take son ɗaukar a ɗan wasan. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da har yanzu tana da kwantaragi da Pedro Neto zuwa shekarar 2031. Ta ɗauki Pedro Neto ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves akan kuɗi euro miliyan 50 cif cif, sai dai kuma ta ƙara ninka kuɗinta ita take son riba. Kuma ta ɗauki ɗan wasan ne a shekarar 2024. Abun jira a gani shine ko ƙungiyar za ta iya sallamar da ɗan wasan, Manchester City ɗin ce ko Al Hilal za ta iya ɗaukar ɗan wasa Pedro Neto, a yayin da ake shirin rufe kasuwar tsakanin 'yan wasanni nan da 'yan kwanaki ko satuttuka da za mu iya shiga. A dai ƙungiyar ta Chelsea, ƙungiyar yanzu tana sanya ido inda take duba yiwuwar ɗaukar ɗan wasa Morgan Gibbs White. Ƙungiyar tana ganin cewa wani ɗan wasan zai iya mai mata ɗan wasa Enzo Fernandez idan har ya iya barin ƙungiyar. Sai dai Nottingham Forest ta bayyana cewa ɗan wasan ta ba na siyarwa bane, kuma ta jaddada wa ƙungiyoyi da dama da suke neman ɗaukar ɗan wasan cewa wannan ɗan wasa ba na siyarwa bane, tana da kwantaragi da shi har zuwa shekarar 2028. A ɗaya ɓangaren kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ɗin ka iya sallamar da Enzo Fernandez ne akan kuɗi da ya kai euro miliyan 140, bayan da ta yi watsi da maganar 120 da ta fara sanyawa. Kada ku manta dai cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta sanya farashin euro 120 akan ɗan miliyan 120 akan ɗan wasan Enzo Fernandez ɗan asalin ƙasar Argentina, daga misali da wato wanda zai kama daga misalin ƙarfe 5 na ƙasar Ingila, agogon ƙasar Ingila, ranar Juma'a, cewa idan har aka wuce wannan lokacin Manchester City take neman ɗan wasan, to fa batun wannan farashin ko sallamar da ɗan wasan ya riga ya gama karewa. Amma dai yanzu abin jira a gani shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City din za ta iya ƙara kawo cappa, duk da cewa ana tattaunawa a cikin gida domin ganin cewa ta kawo ɗan wasan, musamman ma ficewar Rodri za ta ƙara harzuka Manchester City wajen ganin cewa ta kawo ɗan wasa Enzo Fernandez. Sai dai kuma Chelsea ɗin ta sanya farashi mai girma ko ta ƙarin farashi akan farashin da ta fara bayarwa na farko. Mu je Manchester City. Manchester City dai na yunkuri da ƙoƙarin ganin cewa ta ɗauki ɗan wasanni guda biyu kusan lokaci guda, inda take sanya ɗan wasa Enzo Fernandez ɗin da ke Chelsea a matsayin ɗan wasan da take neman nake nema wanda zai iya mai mata gurbin Rodri, tare da ɗan wasa ɗan asalin ƙasar Morocco da ke fafatawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille, ina nufin matashin ɗan wasa Ayyoub Bouaddi. To daga nan mu dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kafin mu gangara Manchester United. A ƙungiyar da ake wa 'yan dagwai-dagwai, samarin, ba za mu ce samarin Wenger ba a yanzu, da samarin Arteta ne. A ƙungiyar tana wato ɗan wasa na Nwaneri tana son sai da matashin ɗan wasanninta mai shekaru 19. Sai dai a cewar rahoton ɗan mai horarwa Mikel Arteta na matuƙar son wannan matashin ɗan wasa duba da hazaƙarsa, sai dai yana ji wa ɗan wasan tsoron ganin cewar babu isasshen lokaci da zai iya samu a tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Gunners bayan da ta cika ta tumbatsa a kakar wasa a ta bana. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta himmatu wajen ganin cewa ta iya sai da ɗan wasan tare da wani sharaɗi guda ɗaya kacal idan har za ta sallamar da shi, shine abin da ake cewa buy back clause, ma'ana sharaɗin sake siyan ɗan wasan idan ta siyar da shi. Duk ƙungiyar da ta siye shi, idan za ta sake siyar da shi, to Arsenal ce Farko ƙungiyar da za ta dawo da ɗan wasan ta matashin ɗan asalin ƙasar Ingila. Ƙungiyoyi guda biyar ne da suke shirin kawo cappa ko kuma suke sa ido akan ɗan wasan, wanda ya haɗar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan da ke ƙasar Italiya, sai kuma ƙungiyoyi guda biyu daga Germany wanda suka haɗar da Borussia Dortmund da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig, sai kuma ƙungiyar da ke gasar Turkish League, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray, wadda take neman wannan shi ma ɗan wasa. Sai kuma a ƙasar Ingila ma akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton wadda take ganin za ta iya ɗaukar ɗan wasan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na la'akari, a cewar rahotanni suna raɗe rahotanni na alaƙanta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ɗaukar ɗan wasan Arsenal, ɗan wasan gaba wato Victor Gyökeres. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na kallon Victor Gyökeres a matsayin wanda zai iya maye mata gurbin Ferran Torres da ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Sai dai bamu sani ba, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal din za ta iya sallamar da ɗan wasan, kuma zai tabbata wani ƙungiyar ta Catalonia tana neman ɗan wasa Victor Gyökeres ɗan asalin ƙasar Sweden. To mu tafi can wannan ƙungiyar da ake cewa a jajayen shaidanu, Red Devils. To mu je ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ƙungiyar da rahotanni suka tabbatar da cewa ta danƙofar da ciniki da aka yi mata akan kyaftin ɗinta Bruno Fernandes. Wasu suna cewa Bruno Fernandes, amma dai cikakken sunan ko kuma tsarin asalin sunan yadda ake faɗarsa shine Bruno Fernandes, wanda a yanzu a ƙungiyar ta Manchester United ta ce dan wasan tafi ba na siyarwa bane, kaftin ɗinta ba na siyarwa bane. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray ce ta gabatar da tayin euro miliyan 50, kuma tare da yin alkawari gwaggwaɓa na cewa za ta ninka albashin ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Portugal idan ya amince ya koma ƙasar Turkiya. Sai dai kuma tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa da Manchester United da zafi zafi ta ce ina nahi, ba na siyarwa bane ɗan wasan nata, inda take hankoran ganin cewa ta cimma babban nasara a kakar wasan shekarar 2026 shekarar 2027 da yanzu haka muke fuskanta. A cewar rahoton David Austin da kuma Tribuna.com, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United dai tana shirin gabatar da 10 euro miliyan 30 domin ɗaukar matashin ɗan wasa a ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ɗan wasan baya na gefen hagu, wato lamba 3, ɗan asalin ƙasar Spaniya, Alex Balde, Alejandro Balde, ƙungiyar take nema a kakar wasa ta bana, wanda kuma ƙungiyar a cewar rahoton ta sanya wannan dan wasa a cikin jerin 'yan wasannin da take son kawowa filin wasa na Old Trafford da fafata wasa ƙarƙashin Michael Carrick a kakan nan da muke shirin kara gadan-gadan. Dan wasa, matashin ɗan wasan tana ga ƙungiyar ta Manchester United tana ganin matashin ɗan wasan yana da irin rawar da zai iya takawa idan ya zo gasar Premier League da sauran gasanni da za a fafata. Shin ɗan wasa Victor Gyökeres shine zai iya mai gurbin Ferran Torres, ko kuma asalin za ta yadda ta sai da ɗan wasan? Dan wasa Pedro Neto ya kai farashin euro miliyan 100. Me yasa Manchester United ba ta son rabuwa da Bruno Fernandes duk da wannan gwaggwaban tayin da ake mata? Shin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta zama babu kamar ita bayan da ta ɗauki Rodri? Ya kuke kallon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City bayan rabuwa da Rodri ɗin take neman Enzo Fernandez da kuma Ayyoub Bouaddi da sauran batutuwa? Kai mu haɗu dai kawai a comment section.